Khutuba za ta yi bayani akan manzilatul ilmi wal ulama, matsayin darajar ilimi da kuma darajar malamai ma'abota ilimi. Wannan shine abin da khutuba za ta yi bayani insha Allah ta'ala. Kafin nan, akwai abubuwa guda biyu da nake so in yi tsokaci a kansu. Abu na farko, abin da ya taso, yadda muke ganin ana yi wa al'umma mu, bai dace mu ja baki mu shiru ba, aƙalla a san muna nan kuma muna gani. A 'yan kwanakin nan, ministan Abuja Wike ya sa a kama almajirai da mabarata. To ƙila minista bai sani ba, ba almajiran kaɗai ake kamawa ba, kuma ba mabaratan kaɗai ake kamawa ba. Ma iya cewa dai kamar kamen ya taƙaita ne akan 'yan uwanmu 'yan arewa. A to mu ai faɗa za mu yi ai. Wike, ai tun da ya zo ba mu ƙyale shi ba. Yawwa, muna dai mashi adalci ne a matsayinmu na musulmi. Mun san baya son mu, kuma mu ba mu son shi. Matsalan mu da shi kuma zagin addinin mu da iyayenmu. Yawwa, mu duk wanda baya son al'umman mu, bai son addinin mu, ba mu son shi. Kuma ya san ba mu son shi. A ƙwarai kuwa. Kuma ko da ya lele garin nan da titi, za mu faɗa yayi titi. Amma kama al'umman mu don suna sai da lemo, ko a kama al'umman mu don suna ƙaramar sana'a, a kai su a garkame, ƙila ma a haɗa su da manyan masu laifi, wannan abu ne da mu ba za mu shiru a kai ba. Da wannan muke addu'a ga wancan matashin lauya Abba Hikima. Abba Hikima, Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna kira ga sauran lauyoyinmu masu albarka, ku haɗe da wannan matashi a yaƙi wannan ƙabilanci na Wike. A ƙwarai ƙabilanci ne mana da nuna bambanci. Mutanenmu ne kaɗai ke yawo a Abuja, kuma ma talaucin nan ai duk ku kuka ƙara tsoma mutane a ciki. Dalilin ku ne mutane suka ƙara talauciya, suka tsiyace. Da haka muna kira ga minista, ƙila baka sani ba, muna baka uzuri. In baka sani ba, ka sani, ba almajirai kaɗai ake kamawa ba. A'a, hada masu ƙananan sana'a. Da an ga mutum mai diga ne shi, riga shi ta yi datti, aikin diga fa yake yi, lebura ne, sai a kama a jefa mota. Wannan ba daidai ba ne. Ku riƙa yin abu da ilimi, ku riƙa yi da tsari. Muna ji kuma muna kallon ku. Allah ya sa ku gyara. Idan ba ku gyara ba kuma, wa in uttum udna, za mu ci gaba da magana. Abu na biyu, kira ne ga 'yan uwana ɗaliban ilimi, almajiran karatu, mu bi a hankali, mu kiyayi tsoma baki a cikin saɓanin malamai, mu kiyayi shiga tattaunawan malamai. Mu kiyayi wannan. Yana da kyau yaro ya san shi yaro ne, almajiri ya san shi almajiri ne. Don malaminka yana da saɓani da ɗan uwansa malami, sai ka kafe ‘yar kyamara wai kana raddi ga ɗaya malamin, kai kuma awa. To don haka almajiran karatu, mu kiyaye kanmu. Allah ka gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah muke roƙo ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah ya kimtsa shi, ba ka taɓa samun wanda zai batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, ba ka taɓa samun mai gyara shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi wannan hanya tasu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta kawo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani, lallai mu sani, ilimi yana da matsayi.
Malamai suna da matsayi a cikin addini, babu wanda ya isa ya inkarin wannan matsayi. Matsayi ne sananne. Malamai suna da falala mai girman gaske, kai waɗannan falalolin ma na malamai amma kasa iyakance su a ƙirge su saboda yawansu. Wa inna lil ulama'i qadarahum inda Allah. Kai malamai matsayinsu bai taƙaita a wurinmu ba, har a wurin Allah malamai suna da matsayi, suna da daraja, domin shi Allah da kansa ya ɗauke su sama ya kai su zuwa ga wani matsayi na ƙoli. A cikin Suratu Ali Imran aya ta 18, Allah ta'ala ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanta a yi masa bauta sai dai Allah. Allah ya shaida da wannan. Wal mala'ikatu, Allah ya karɓi shaidan mala'iku domin suna kusa da Allah kuma sun san wane ne Allah. Wa ulil ilmi, haka nan malamai Allah ya sanya su cikin wannan shaida. Idan kana so ka san wa ya cancanta a bauta mai shi kadai, Allah ya yarda ka tambayi mala'iku, ya yarda ka tambayi malamai. Waɗannan guda biyu Allah ya yarda da shaidar su. Shi Allah yana tsaye da adalci. Iyakar shaida a ce Allah shi ne shaida, ai shaida ta ƙare. To amma Allah da ya shaida kansa ya janyo mala'ikunsa a gaba, sai ya janyo malamai ya sanya su a wannan shaida saboda girman wannan shaida. Kai lalle malamai manya ne. Don haka Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa wannan aya dalili ne akan falalar ilimi da kuma ɗaukakan malamai da falalarsu. Wannan aya ka tana tabbatar maka da falalar ilimi da ɗaukakan malamai da falalar malamai, domin da akwai wani mutum da yake da daraja irin ta malamai, da shi ma sai Allah ya gwama sunansa a nan. To amma sai Allah ya aje kowa gefe, sai ya ɗauko malamai ya gwama su da sunansa da sunan mala'ikunsa, kamar yadda muka ji a cikin wannan aya. Kai ya ishi malamai ɗaukaka, ya ishi malamai girman daraja, Allah ya ware su, ya sanya su ne masu tsoron Allah. Ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama'u, kadai masu tsoron Allah cikin bayi to su ne malamai waɗanda suka san Allah. Ka je ka san Allah ɗin kadai alama ce da ke nuna kana tsoron Allah. A to wani ma da bai ɗauki Allah da wata girma ko daraja ba, ko Allah ya je ya sani? Mutum nawa ya kwana neman abinci amma bai san Allah ba? Wani han mota ya iya kerawa amma bai san Allah ba. Wani ya iya ƙira jirgin sama amma bai san Allah ba. Duk inda ake neman abinci zai je ya nemo. Tun yana yaro yake karatu, ya shiga wannan makaranta ya fita, ya shiga waccan ya fita, wai duka neman tuwo yake, amma kuma bai shiga wata makaranta ya fita don ya san Allah ba. Ai kaga wannan ya gama asara. Don haka nan Allah ta'ala ya ɗaga darajar malamai tunda Allah ya musu shaida, kuma Allah ya ce a antum a'lamu amillah, ku kuka sani ko Allah shine masani? Ku kuka fi Allah sani? Allah ya ce kadai masu tsoronsa cikin bayi su ne malamai. Idan kai baka iya gano waye malam ba, to wannan kai ne baka san malam ba. Kila wani ka gani a Facebook yana rakaɗi sai ka ɗauka shine malam ɗin. A'a, malamai dai suna nan, kuma akwai malamai. To kaji har duniya ta naɗe. Eh, shi yasa ma Annabi Musa da aka ce waye a'lamu ahlul ard, tunda ana masa wahayi sai ce shine. Ce a'a, ya kai Annabi Musa, akwai abdun min ibadina, eh, ka bi shi ka samu ilimi. Allah mai ajiya iri iri, ashe ya aje wani irin bawa. Tun ba a shiga makarantar ba aka rufe makarantar, amma fa ko anan an karu. Ana ɗaukar shi ya ce kaji yadda aka yi nan, kaji yadda aka yi nan, kaji yadda aka yi, kuma abin da ka ga na yi wa ma fa'altuhu an amri, wanda ya sani ya huta. Eh, ba da ka dai ba, wannan abin da na yi da ilimi na yi shi. Allah ya san wannan jaririn in ya taso ga yadda za a yi.
Sai ba da dama a kashe shi. Wancan abun yadda aka ɓantale shi, taimako ne aka yi aka ɓantale shi. Duk abin da ka ga an yi, ba da ka aka yi ba, da ilimi aka yi. Ina ma da za mu koma yin rayuwa da ilimi, da mun zauna lafiya. Kaji, Allah ta'ala ya ɗaga darajojin malamai ba za su ƙirgu ba ma. Ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah suka yi imani, Allah yana ɗaga darajar su. Haka nan malamai, Allah yana ɗaga su darajoji iri daban-daban. To kaji, idan aka tara malamai masana ilimin noma, malamai masana ilimin kiwo, masana ilimin kaza, masana ilimin kaza, duk malamai ne. Amma duk cikinsu babu wanda ya kai darajar malaman addinin Islama, babu. Su malaman musulunci sun tsaya wa Allah ne, suna ƙoƙarin a gane Allah, shi kuma Allah sai ya tsaya masu yana ba su kariya. Sun tsaya ne domin dai duniyar ta Allah ce, lahirar ta Allah ce. To amma ga bayin Allah kuma ba su san Allah ba, sai malamai suka ɗora wa kansu aikin sanar da duniya waye Allah. Shine aikin da malamai suke yi. Aikin malami koya wa mutane waye Allah. An tambayi wani magabaci aka ce waye malami, ya ce almu'allimun nas alkhaira. Duk wanda yake koya wa mutane alheri, wannan shi an malami. To yanzu ya rage naka, ka je ka auna. To kaji, Allah da kansa, Allah da kansa ya ƙi, Allah ya ƙi yadda ya daidaita tsakanin malamai da jahilai a wajen ɗaukar shari'arsa. A'a, Allah ya ware malamai ya kuma ware jahilai gehe guda. Wato Allah ta'ala ce ƙul, ka faɗa masu ya kai Annabi Muhammad, hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun? Shin waɗanda suka sani suna daidai da waɗanda ba su sani ba? Ilimi yake magana jama'a. Wanda ya sani yana daidai da wanda bai sani ba? Mutum nawa ne jahilci ya kashe shi? Ai ba za su kirgu ba. Ya shiga wani irin hadari, ga yadda zai iya fita, amma bai sani ba, kuma yana ji yana gani ya halaka. Nawa aka yi? Ana zaune sai ka ga wani mutum ya faɗi ya shiga wani hali, a rasa yadda za a yi da shi. Wani ya ce ku fifita shi, wani ya ce ku kawo ruwa. Idan masanin fannin ne ya zo ya ce a'a, ku bar shi ku gani, yana yin wani abu sai a ga ya miƙe, domin ilimi ne ai. Yawwa, mai ilimi guda ya fi tarin jahilai ko da sun kai 1000. Wato ƙwarai kuwa. To kaji, so nawa ka hau jirgin sama, yarinya 'yar budurwa ta tuka ka ta sauke ka? Yarinya ƙarama amma ta iya tuƙin jirgin sama, kuma ba ƙarya ba ne, ta iya. A ilimi ne, wanda ya iya ya huta. To kaji, wani lokaci mun sauka a jirgi, muka ga waɗanda suka sako hada ɗan wani ɗan yaro yaro, matukan jirgin su biyu, hada ɗan ƙaramin yaro haka, ƙila ma shi ya tuka. A to shi ne mana ɗan yaro yaro ga yanan, amma ya iya. Yawwa, kada san ba za ka ɗauko wani ba don ya iya ƙira'a ka ce ka hau zauna nan ita zuba ƙira'a, ba zai yiwu ba, saboda kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu ko. Ilimi ne. Akwai masanin wutar lantarki, akwai masanin dokar ƙasa, akwai masanin gini, duka wannan ana kiransu masu ilimi. Ilimi ne, kuma musulunci baya inkarin kowane ilimi. Amma ilimi mafi daraja da ɗaukaka shine ilimin da ake gane Allah da shi, shine ilimi mafi daraja. To duk abin da za a yi a duniyan nan, Allah ya ƙi yadda ya daidaita tsakanin malamai da jahilai, musamman wurin ɗaukar shari'arsa. Shi yasa ya ce shin za su zamo ɗaya? Waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba suna zama ɗaya? A'a.
Ai ko duniya ka duba, za ka ga masu ilimi suke moran wannan duniya. Waɗanda suka yi sakaci da ilimi su ne ‘yan Allah ya ba ku mu samu. Yanzu Turawa su ne producers, mu ne consumers. Ko ba gane ba? A jikina yanzu duk waɗannan na'urorin da kake gani, su suka yo, mu muka saya. Da haka suke azurta da mu, suna samun kuɗi a jikinmu. Idan ka kalli duniyan nan gefenka, duk abin da kake amfani da shi, kaso 90 suke ƙera shi, mu ke saya. Bi ma'ana su ne producers, mu ne consumers. Har kullum producer shine arzikinsa yake sama, consumer kuma sai dai yadda aka yi da shi. Da haka za su yi wa junansu waya, abu kaza ya za mu sai da shi? To mu sai da shi kaza, shikenan kawai sai ku ci gaba da siya, sai ta buga muku kuna saya. To ai ku ba ku iya komi ba. Haka aka bar ku a ƙasar taku. Ɗazun nan nake ganin ana lissafin ƙasashe 10 a Afirka wanda suka wuce matsalar wutar lantarki. Ƙasashe 10 a Afirka da suka wuce matsalar wutar lantarki, sun wuce wannan, daga ciki ba Najeriya. Da aka zo lissafa ƙasashe 10 da suka lalace akan harkar lantarki, mu muka yi na ɗaya, mu ne na ɗaya. Mafi yawa daga cikin ƙasashen da suka wuce matsalar lantarki, har da Ghana, mu ke ba su gas da suke amfani da shi su samu ƙasarsu da wuta. Ghana, mu ke ba su gas da suke amfani da shi su sama al'ummar su wuta, su ma suna cikin 10n da suka wuce lantarkin. Wannan lalacewa ce. Ka je jihar Katsina, ka ga kuɗin da aka zuba aka yi wannan filfilo ɗin nan wanda zai ba da wutar lantarki. An yi abu, an kashe kuɗi, da na baya ya zo sai ya watsi da wannan, ya ba da sabuwar kwangila. Haka kuma ake tafiya. Ba kwanan da ake cewa wai layin wuta ya tsinke ba? Ƙarya iri-iri. Allah ka gyara zuciyarmu. Duniya ta ci gaba, ƙasashen Afirka, ƙananan ƙasashe sun wuce matsalar wutar lantarki, sun wuce. Su Masar ne, ga su nan a kanmu, wallahi duk ƙanana ne, ba su kai mu yawa ba, kuma ba su kai mu hanyoyin arziki ba, amma ba mu da wutar lantarki. Kuma in ba ku da wutar lantarki, ba ku taɓa samun arziki. Na yi misali satin nan, rago aka yanka, kuɗin ragon naira 300,000 da wani abu ragon, amma fatarsa naira 500 aka saya. Na tambayi wannan mutum mahauci, na ce, me sirri? Ya za a yi kayan mu bai da mutunci, a ce fatar ragon 300,000 da wani abu, amma fatarsa naira 500? Sai ce, eh, matsala shine kamfanin fata na arewa ya koma kudu saboda nan ba wuta. Na ce, to sadakata, an wuce wurin. A hankali suna karya mu, a hankali muna karyewa. A demokaradiyya, idan idanka ba zazzare suke ba, sai a cuce ka. Gara ai zage-zage a majalisa a baku haƙƙinku. Shi yasa in kun tashi ku tura 'yan faɗa, 'yan zage-zage, wayanda za su ƙwato haƙƙinku. Ai ba kira za a yi ba, bare ku tura ustazu. Kira ce za a yi? Mara mutunci ake saurare. Bai yiwa mutanen ku su yi shiru. Me yasa ake da cibiyar sirka wuta guda tara a jiha ɗaya a kudu, amma arewa kakan kwara uku? Ba dole ku karye ku yi talauci ba, a riƙa bin ku ana kama ku ana jefawa cikin bakan mota? Eh, kun haɗa mu faɗa iri-iri, mu yi na addini, mu zo mu yi naku. Al'umman nan an kashe ta. Ka duba kuɗin da aka kashe aka yi wannan furfilo. Yana nan a Katsina, farkon shiga jihar Katsina. Yana nan an bar shi a banza. Kuɗi aka kashe na gaske. Kaji, Allah ka kawo mana wanda za su tausaya mana. Amma dai waɗanda suke yi a yanzu, Allah ka shaida ba mu jin daɗi. A to, muna jin daɗin ne? Ba wuta. Idan aka ɗauke wuta, za ga mutane na yawo da bokiti suna neman ruwa, saboda da wuta ake samun ruwan sha, da ita ake samun ruwan aiki. Wutar lantarki, mutane sai ƙarya. Jiya nake gani wai 'yan majalisa sun ba da izini an sake ciyo bashin tiriliyan 2 da wani abu, wai za a cike gurbin budget. Wa ya ce muna so ka cike mana gurbi?
Abinda muke da shi, ka yi budget daidai aljihunka. Mu abinda Alkur'ani ya nuna mana kenan. Ka yi budget daidai gidanka. Liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ya zaka ciyo bashi ka zo kai abin nan? To kuɗin mai da ka ƙara kuma me kake da shi? Kuɗin mai da ka ƙara, da kun ce idan an ƙara kuɗin mai za a daina cin bashi, haka kuka faɗa. Amma an ƙara kuɗin man kuma ana cin tiriliyan 2. Wasa ne? Biliyan 1000 kenan fa, har sau biyu. Magana wasa ake? Shi yasa ka ga na rubuta a shafi na, duk wanda ya ciyo mana bashi, Allah ya isa. Duk wanda ya taimaka aka ciyo bashi, Allah ya isa. Duk wanda ya yarda aka ciyo mana bashi, Allah ya isa. Ba mu da buƙatar bashi, ƴaƴanmu ba su buƙatar bashi. Babu masu tafiyar, ba wanda zai ɗauki tafiyar da gidansa da bashi face sai ya wulaƙanta nan kusa. Wannan wulakanci ne, wulakanci ne. Wato mu ba mu da ra'ayi. Ku kuma ɗan majalisa, ku ci gaba da cin amana. Ba mu tura ku don ku je ku yi approval na bashi na ƙarya ba. Ƙarshe ba za a raba kuɗin. A to ba da ya riga an yi approve ɗin ba, a dama bashin already yana ƙasa. An jibga mana shi, an rabe. Wasu mutane su raba, su je su riƙe 'ya'yansu, su ƙyale 'ya'yan jama'a ba karatu, ba abinci, kai ba natsuwa. Na me za ku riƙa ci mana bashi? Allah ka gyara zuciyarmu. Abin ba daɗi, amma dai haka za a yi ta haƙuri, a yi ta tafiya. Eh, mu ma maganinmu kenan, ai mu muka zaɓa. Allah ta'ala ya ce, shin wayanda suka sani suna daidai da waɗanda ba su sani ba? Ba ɗaya ba ne. Idan kuna so ku ci gaba a duniya, musulmi, ku rungumi ilimi. Da mu muka gagara ilimi a duniya, wallahi musulmi mu ne gaba ilimi. Duk abin da ake da shi na ilimi yau ana takama da shi, kaso 90% musulmi suka ƙirƙiro shi. Amma mun koma baya. To kaji, don haka manzon mu Annabi Muhammad ya ce falalan masani mai ilimi akan wanda yake shi ba ilimi amma akwai ƙoƙarin bauta. Eh, akwai azumin Litinin da Alhamis amma ba ilimin abin nan. Ga sallah amma ba ilimi. To falalan mai ilimi a kansa kamar falala ta ce akan wanda yake na ƙasa da gaba ɗaya. Abinda zai baka mamaki, mutum ya share shekara 50 yana ta sallah, ko shekara 60 yana ta sallah, yana azumi, yana ta ibada, amma cikin jahilci. Ya koma lahira sai ya duba littafin sai gaba komi, ba a bashi ko lada ɗaya ba, don bai wa Allah aiki da ilimi ba. A to ko kai za ka biya mutumin da ya maka aiki ba daidai ba? Ka biya? Ai ba za ka biya ba. To kaji, akwai asarar da ta kai mutum ya kwashe rayuwarsa gaba ɗaya, ya kwashe rayuwarsa gaba ɗaya yana bautar Allah kuma ya je lahira bai da komi? Akwai asarar da ya kai wannan? Ka duba ni'ima da Allah ya mana a Najeriya. Da wuya ka je masallacin da ba a karatu da magariba, wani wurin ma ana yi da asuba, amma mutum ya ƙi zama, kuma yana barin masallaci ya je shagon mai shayi a kafa gulma. To kaji, eh, je ana gulman shugabanni, ai sun yi, ba ku ko zaɓe su ba. Gobe aka dawo aka sake ba da taliya, zaɓa za a yi. Gobe ana ba da taliya, mantawa za a yi. Taliya mai tsada ta shekara 4 haka za a ci, kuma a ci wuya. Ga mutane suna layi ana raba musu taliya, yadda ka san abin nan an mai da su tamkar dabbobi. Ba taliya me wai taliya har yanzu ba daina ɗaukar taliya a fasa kwali ɗaya, mutane na jefa musu taliya kwara ɗaya ɗaya. Tun da dai jiya baka mutu ba, yau ma ba mutuwa za ka yi ba. Ilimi ya fi jihadi. Kaji, ilimi yana gaba da jihadi, tare da cewa jihadi ne tsoro ruwan tozon musulunci. Abdullahi dan Mas'udu ya ce, na rantse da Allah da raina yake hannunsa, a ranar tashin alkiyama wasu mazajen da aka kashe su a filin daga, filin jihadi, za su yi burin ina ma da Allah ya tashe su a matsayin malamai, saboda abin da suka gani na daraja da falalan malamai. A to shi jihadin ai ba a san shi ba sai ta hanyar ilimi ko kuma malamai suka faɗi. Shi yasa babban abin da aka ba Annabi dama ya roƙi Allah, Allah ya ce mai ka yawaita faɗin Rabbi zidni ilman. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, man salaka tariqan, wanda ya hau bisa wata hanya, ya hau kan wani bagire yana ta neman ilimi, yana ta neman ilimi, Allah zai sauwaƙe mashi hanya zuwa aljanna. Don haka mala'iku ma suke shimfiɗa fuka-fukai. Da zaran ka fito da littafai za ka neman ilimi, sai kai ta tafiya kan me? Kan fiffiken mala'iku. To kaji, kifin da ke ruwa, tsuntsaye da duk wani abin da ke sama da ƙasa yana nema wa mai neman ilimi gafara. Hadisin yana cikin Muslim. Usman dan Affan, sirikin manzon Allah, ya ce na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi, wato wanda ya fi ku a cikin ku, wanda ya zauna ya koyi Qur'ani ya koyar da shi. Har Usman ya koma ga Allah yana koyar da Qur'ani. Usman dan Affan, multi-billionaire na gaske. To kaji, amma yana koyar da Qur'ani. Gwanayen Qur'ani, malaman allo, mutane ne da kuke da daraja a wajenmu. Muna ganin darajar ku saboda abin da Allah ya baku na Qur'ani. Muna jin daɗi mu ga mutum ya haddace Qur'ani, yana karanta shi tiryan tiryan, kuma ya iya karanta shi, muna jin daɗi. Amma dai muna kira ga gwanayen Qur'ani, don Allah ku daina wasa da Qur'ani. Za ka yi ta ganin kasasuwa gwanayen Qur'ani an je sauka ana wasa da Qur'ani. Iyayenmu gwanaye, wannan kuskure ne. Alƙur'ani littafi ne mai daraja, ba a wasa da shi. A ci gaba da karanta Ƙur'ani a samu lada, amma a daina wasa da Ƙur'ani. Malami shi kadai ne aka ce qum lil muallimi wa fihi tabjilan kada al muallimu an yakuna rasulan. Malami ba, in ka gan shi ka miƙe ka gaida shi, ka ba shi daraja. Kaɗan ya rage malami ya zamo manzo, kaɗan ya rage aiko shi ne kawai ba a yi ba, amma duka aikin manzo yana yi. A to kai ka san wani mutum da ya kai daraja ko ɗaukakan wanda yake raya zukata da hankulan mutane? A shi ne malami. ‘Yan uwa masu daraja, akwai wani mutum da ake kiransa Tufailu ɗan Amir ibn Wasila, shi ke ba da wannan labari. Ya ce akwai wani ana gaya masa Nafi'u ibn Abdul Harith. Wata rana yana tafiya sai ya gamu da Umar ɗan Khattabi bisa hanya. A nan Asfan abin ya faru. Shi wannan Nafi'u gwamna ne daga cikin gwamnonin Umar a Makka. Umar yana shugaban duniya, shi kuma ya naɗa wannan Nafi'u a matsayin wa? A matsayin gwamnan Makka. Ko da ya gamu da shi ya ce, manista kalafta ala ahlil wadi, ka baro kujerarka ta mulki ta amana, akwai wanda ka aje a madadinka ko kawai yawo ka tafi? Ya ce a'a, na aje musu wani mutum ana kiransa Ibnu Abza. Sai Umar ya ji bakon suna, ya ce wane ne Ibnu Abza kuma? Ban san shi ba cikin mutanenmu. Sai ya ce rajulun minal mawali, ɗaya ne daga cikin bara, bawan da kuka yanta. Umar ya ce kai, ka san Balarabe bai yadda da wannan. Balarabe wato zaka shugabantar mawa da bawa, saboda Balarabe har gobe yana kallon kansa da izza. Haka suke mazansu da matansu. Bawa. Umar hankalinsa ya tashi. Sai Ibnu Abza ya ce amma ina da hujja, a saurare ni ya sarkin musulmi. Innahu qari'un likitabillahi, makarancin Qur'ani ne, malami ne na gaske. To ni ko ban ɗora jahili ga malami. Yace don haka na ɗora mai ilimi, tunda tsarin musuluncin a ɗora mai ilimi, shi kuma jahili ya bi a ƙwarai. Sai Umar ɗan Khattabi ya ce tabbas ka yi daidai, domin na ji manzon mu Annabi Muhammad yana cewa inna Allah la yarfa'u bi hadha alqur'ani aqwaman. Dalilin wannan alqur'anin Allah zai daga darajar wasu mutane kwali, wa yada'u bihi akharina, wasu ko Allah ya sauke su ƙasa. To ba qur'ani kaji she kaga yadda lamari yake. Qur'anin nan masana karatunsa ne, tafsirinsa ne, ƙira'o'insa ne, tajwidinsa ne, ulum ɗinsa ne. Kowane ɓangare na ƙur'ani ka riƙe sai Allah ya daga darajarka. Don haka Abdullahi ɗan Abbas yake cewa tanasahu fil ilmi, ku zama masu nasiha a wajen ilimi, ku yi gaskiya ya ku malamai, fa inna khiyanata ahadikum fi ilmihi, ɗayanku daga cikin ku malamai Idan ya yi ha'inci a ilimi, ashaddu min khiyanatihi fi malihi, ya fi tsanani akan ha'inci akan kuɗi. Mun gane magana? Malami ya yi ha'inci, ya ƙi faɗar gaskiya, ya ƙi aikata gaskiya, ya ƙi yin abin da ilimi ya tabbatar, ya bi son zuciyarsa, wannan ha'incin ya fi haɗari akan a bashi kuɗi ya cinye. Ai mun gane maganarsa. Gara a ba malami amanar kuɗi ya cinye da malami ya ci amanar saƙon Allah. To kuma kaga wannan rami, to fa mun riga mun faɗa. Abin da ya cancanta ku taimake mu da addu'a mu hito, amma mun faɗa. Yawwa, yanzu wani zai ce ana zagin malamin shi. Malamin ka ya daɗe a rami, ƙoƙari yake mu fito gaba ɗaya, inna kullum fiha. Ku daina tsarkake malamai, malamai ba annabawa ne ba. Yawwa, ilimi ne Allah ya ba su da daraja, to kuma dole a gaya musu gaskiya. Kuma mai faɗan gaskiyan ai ɗan amin manzan Allah ne. Ato daga fassara ai shi ya faɗi maganar. To kaji, wa inna kai bai ma gama ba, ya ce wa inna Allah sa'ilukum yawmal qiyama. Malamai, Allah zai tambaye ku ranar tashin alkiyama. Don haka malamai ku sani, duk da wannan falala taku, wallahi malamai sai kun tsara mutuncinku, sai kun tsara mutuncin ilimi, sai kun rage kwaɗayi da maula da zuwa gidajen masu mulki. A ba sa haɗuwa. Darajar ilimi, ilimi na iya zuwa gidan masu mulki, amma darajar ilimi ba ta tafiya tare da zuwa gidan masu mulki. Ka je ka karanta Safahatun min Sabaril Ulama'i ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil. Ke sa kaga malamai ɗin suka yi haƙuri da talauci. To kaji, wai qultu lil faqri aina anta muqimu, fa qala fi ama'imil fuqaha. Aka ce talauci ina ne gidanku? Yace ina nan a rawanin malamai. Me yasa? Saboda haƙuri. Wa'annan malamai da ka jana su Imamu Malik, su Imamu Ahmad, sun wahala. To dole ne malamai a kiyaye. Bayani daga Abdullahi dan Abbas. Akwai wani ana ce masa Hilal ibn Khabab, tabi'i ne, yace na tambayi Sa'id ibn Jubair, nace ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, ma alamatu halakun nas, mecece alamar da ke nuna mutane sun halaka? Ale ce idza halaka ulama'uhum, idan malamai suka mutu, malam wane ya mutu, malam wane ya mutu, malam wane ya mutu, sai kai ta ganin waɗanda ba malamai ba suna ta tsurowa, kowa yana yin kwaɓa. Ba kwanan na ake turka-turka wannan yaron ba, me yake da suna, wani ɗan yaro, Izala kafirai, ɗariƙa kafirai, wane ne kafir? Haba jama'a, kai ka san wannan yaron ba ilimi tattare da shi, bai san karatu ba. Bai yiwa ka zagi kowa ba haka da kwanan nan aka yi. To kaji, kuma wauta ce kawai, wauta ce da yarinta. Allah ka gyara zuciyarmu. Babban malami al-Imam Hassan al-Basri, Allah ya ji kansa, yace laulal ulama'u, kai ba don malamai ba, lasaran nasu mithlal baha'ir, da mutane sai su zama kamar dabbobi. Malamai ne ke kiwon mutane. In banda haka sai mutane su koma tamkar dabbobi. Ai bil ilmi yukhrijuna an-nasa min haddil bahimati ila haddil insaniyya. Da ilimi ne malamai ke fitar da mutane daga layin dabbobi suna ɗora su a layin mutane. To kaji, mutum ɗaya shekara 100 baya zuwa yau ba a yi kamar sa ba. Nan da ya kusa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To kaji, ya tadda mutane wani laya a wuya, laya a ƙugu, baya sallah saboda laya. Ya tadda mutane cikin shirka, ya tadda mutane cikin duhun jahilci, ya tadda mutane cikin wani yanayi, ya yi haƙuri da yanayinsu, ya ci gaba da karantarwa. Yau an waye gari al'umma sun gane gwargwado, alhamdulillah. Ka duba Sheikh Ja'far, ka duba Sheikh Albani. Yau matsala za ta taso, sai a ɗauko kasad na Sheikh Ja'far ko kasad na Sheikh Albani, sai warware matsalar. Nawa aka yi? Waɗannan fa sun koma ga Allah, amma amfaninsu yana nan. Duk da cewa al'ummanmu ta Hausa Fulani muna da sakaci, iliminsu a cikin kaso 100 ko kaso 5 ba mu taskace ba. To kaji, Yanzu muna ganin irin su Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wani lokaci idan ya yi magana sai ban mu da aiki. Shi zai yi magana a shafinsa sai ya ban mu da fassara, ai ta wahala da mutane, saboda abin da ya faɗa ilimi ne mai zurfi, saboda mutum ne da Allah ya bashi ilimi mai zurfin gaske. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo yana ɗaya daga cikin masu ilimi mai zurfi, kuma ilimi na gaske, wanda ya karatu na gaske. To amma irin waɗannan, wane shiri muke yi don mu tattari bayanansu da ilimin muka kafin su koma ga Allah? Akwai mutum da ya rasu a Katsina, ana ce masa Malam Sale Mai Gaskiya. Mun yi cewa za mu je mu kafa bawan Allah nan kyamara, mu ɗan ɗiba abin da za mu ɗiba, ko kafin mu je Allah ya karɓi rayuwar shi. Idan yana maka bayani akan ƙasar nan da abubuwan da ya faru, musamman tafiyar sunna, kai ka san wannan da shi aka yi, ya san abin ciki da bai. Allah ya ji kansa da rahama. Suna nan da dama. To kaji, lokacin da aka samu saɓani tsakanin Aliyu ɗan Abi Ɗalib da ainihin ɗan uwansa addini Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, gefen Aliyu da gefen Mu'awiya, Ummuna Aisha tana dafa ma gefen Mu'awiya a iya fahimtar ta. A wannan lokaci, bayan an yi rikicin an gama, gefen Aliyu ya samu nasara. To amma ba su yi cin mutunci ga ɗaya gefen ba a dai karawa farko. Haka aka yi, sai aka samu wasu mutane masu aƙida irin ta 'yan ƙalaƙato, masu kallon ƙur'ani kadai, ba sa kallon fasara. Suka ce daga yau ba ruwanmu da Aliyu, kuma ma mun janye jikinmu. Mutane dubun dubata, sun fi 20,000, suka koma yaƙar Aliyu ɗin ma. Aliyu ya ce a yaƙe su. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, "I'izan li an atiyal qauma wa ukallimahum, ka ɗan yi ma haƙuri kafin a sa makami, a bani dama ilimi ya yi aiki tukuna, in bai nasara ba sai a sa ƙarfi." Abdullahi ɗan Abbas aka ba shi dama ya shiga wurinsu, ya ce ban taɓa ganin mutane masu ƙoƙarin ibada ba amma ba ilimi irin waɗannan. Mutane masu ƙoƙarin ibada amma ba ilimi. Yana zuwa suka ce barka da zuwa ya kai ɗan Abbas. Ya tambaye su ya ce menene abin da kuke kuka da ɗan baffan manzan Allah, mijin ɗiyarsa, farkon wanda ya imani, menene kukanku game da shi? Suka ce abubuwa ne guda uku kacal ya sa muka mai tawaye. Na farko, ya yarda da hukuncin mutane alhali an ce ba mai hukunci sai Allah. Abdullahi dan Abbas ya ce na ji ɗaya. Na biyu, ya yaƙi Aisha da Muawiya amma bai karɓi ganima ba, bai kama bayi ba. Kuma Allah ya ce a kama bayi, a karɓi ganima, me yasa bai yi ba? Na uku, ya cire wa kansa laƙabin Amirul Muminina, alhali kuma shi muka yi masa mubaya'a Amirul Muminina ne. Abdullahi ɗan Abbas ya ce kun gama ko da saura? Suka ce iyakata annan. Ya ce na ɗaya, cewa ya karɓi hukuncin mazaje gaskiya ne, domin ai dama Allah ya naɗa mazajen su yi hukunci. Ku koma cikin Suratul Ma'ida mana, ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum, har zuwa inda Allah ya ce fa jaza'u misla ma qatala minan na'am. Idan mutum ya kankan ba ya kashe dabba lokacin da ake aikin hajji ko lokacin da ake ibada cikin harami, to zai ba da irin dabbar da ta kama da wannan dabban. Amma wanda za su yi masa hukunci, zawa adalin minkum, ya hukumu bihi zawa adalin minkum. Shin in Allah ya yadda akan zomo, akan dabba maza su yi hukunci, to ina ga wajen kiyaye rayukan musulmi a tsakaninsu? Suka ce mun gane wannan. Ya ce mun fita daga wannan. Suka ce an sauke lodi na farko. Ya ce mu je na biyu. Cewa Aliyu ya yi yaƙi amma bai kama bayi ba, kun faɗi gaskiya. Amma tambayar da zan muku, inda an kama bayin har da Aisha matan manzon Allah. Eh, afakuntum turiduna an tasbu ummakum? Kuna so ku kama uwarku Aisha a matsayin baiwa? Eh, kuma in an kama bawa fa, duk abin da ake wa mace da kake aure za ka yi baiwa. Za ku kama matar annabi a matsayin baiwa, ku za ku yi? In kun ce eh za mu yi, to kun kafirta. Haka ya gaya masu. In kuma kun ce ba uwanmu ba ce, nan ma kun kafirta. A to kaji tsaka mai wuya. Domin Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ce wa azwajuhu ummahati. Matan annabi uwayen muminai ne. Duk wanda ya fita daga wannan, to ya fita daga muminai. Kun gane? Suka ce eh, mun fita daga wannan. An sauke lodi na biyu, mu je na uku.
Cewa ya share wa kansa laƙabin Amirul Muminina. To ai lokacin Hudaybiya Annabi yayi abin da ya fi haka, da ya rubuta "Haza ma qada alaihi Muhammadur Rasulullah", wannan alƙawari ne na Muhammadur Rasulullahi. Suka ce, "A'a, da mun yadda kai Rasulullahi ne, ai ba za mu yaƙe ka ba. Mu a wurin mu kawai Muhammadu kake dan Abdullahi." Annabi ya ce wa Aliyu, "Share." Aliyu ya ce, "Ban iya sharewa." Annabi ya ce, "Nuna man daidai gurin." Aka nuna mai. Annabi ya share, ya ce, "Wallahi inni Rasulullahi wa in kazzabu. Wallahi ni manzon Allah ne, ko sun karyata ni dai ina nan dai, tunda Allah ya zaɓe ni, ni ne dai manzon Allah." To sakamakon wannan tattaunawa ta ilimi ne Abdullahi dan Abbas ya nasara, ya dawo da sama da mutum 20,000 suka dawo daga wancan tunani nasu na ƙalaƙatu. Shi yasa Allah ya ce, "Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira." Kaje inda ilimi ke aiki. Don haka ma Yahaya dan Mu'azu ya ce malamai sun fi tausayin al'umma Annabi Muhammadu fiye da yadda iyayensu maza da mata ke tausayinsu. Aka tambaye shi dalili, ya ce ƙwarai, iyaye abinda za su yi ma su hana ka fadawa wutar duniya, kar ka wahala duniya. Amma ko malamai har da wutar lahira suke kare ka kakka fada. Aikin malamai ne. Da aka tambayi Ibn al-Mubarak su wane ne mutane, sai ce malamai kake magana kenan, in dai mutane to malamai ne. Sai aka tambaye shi, to kuma su waye sarakuna kenan in ka ce malamai ne mutane? Ce su sarakuna su ne az-zuhad. Duk wanda ka gani da gudun duniya shine sarki. Duk wanda ka gani da gudun duniya, ba abin da ke wulaƙanta bawa irin kwaɗayi. To kaji, shi yasa kaga ɗan arewacin Najeriya yana shan wahala, ana wasa da shi kamar ɗan biri saboda masifar kwaɗayi. Ato in ba gwamna ba a arewa, kai gwamna shekara 4, kai gwamna shekara 8, kuma ka je ka durƙusa gaban wani shugaban ƙasa ba kujerar minista. Me Allah bai maka ba? Gwamna bai fi minista ba? To amma da yake babu ƙana'a, ba wadatar zuci, kwaɗayi. Duk mutumin da yake da wadatar zuci sai ka ga yana da daraja, ko malami ne ko dattijo ne, in dai akwai wadatar zuci za ka ga yana da mutunci, yana daraja. Don haka 'yan arewan Najeriya, an kasa ba ku ɗauka ba, an kasa ba da ku ba. Idan za ku yi hankali ku yi wannan dai wahalar da ake sha, ku kuka fi sha. Don haka ma wutar ku kaɗai ke lalacewa, mafi yawa dai ta ku ke lalacewa. Eh, shi dai mai hankali amfanin hankalin a wurinsa ya masa rana, in ko ba haka ba to dai ba bambanci tsakanin shi da ɗayan. Wanda Allah yake son shi da alheri yakan fahimtar da shi addini, ya fahimci addini. To kaji, Imamu Ahmad ɗan Hanbali ya ce kai buƙatar mutane zuwa ga ilimi ya fi buƙatar su zuwa ga abinci da abin sha. To amma a ƙarshe, duk da wannan falala da Allah ya yi wa malamai na al'umma, malamai ba su kuɓuta ba daga cutarwar mutanen banza. Lam yaslamu min azal mujrimi. Sai mutum ya rasa wanda zai zaga sai malamai. Malamai sun sa riga iri kaza, sun ci abinci, zama hada mota suke shiga. Jaki kake so su hau? Eh, malamai jaki kake so su hau? Yanzu da za ga wani malami ya hau doki yayi Central Area, me za ka ɗauke shi? Hanyar jaki ne wurin? Zamanin Annabi jaki yake hawa, Annabi ya hau. Raƙumi yake hawa, Annabi ya hau. Yanzu jirgi yake hawa, shi za mu hau. Mota ake hawa, ita za mu hau. To kaji, kuma da kuɗinmu za mu saya da izinin Allah. To kaji, yawwa. Ah, to ai karan bana maganin zoman bana. Irin malaman zamanin ku daidai ku suke. Ni ban san me yasa mutane ke jin zafin malamai ba. Malami fa mutum ne fa, laifinsa kawai ya nemi ilimin addini. Yawwa, duk abin da kake ji shi ma yana ji. Ha? Hakika Allah ya kafirta wasu mutane munafukai wayanda suka yi isgili ga taron sahabbai masana addini. Wai sai suke cewa ma ra'ayna mithla qurra'ina haula'i, kai mu ba mu taba ganin irin waɗannan malaman ba. Argaba budunan, malaman nan akwai cin abinci, akwai ƙarya, sannan malaman nan akwai tsoro. Yayi dan gidan jarumai. Don haka ma Ibnul Arabi yake cewa abin da suka faɗa suna ganin kamar wasa ne. La yakhlu ma qaluhu jaddan aw hazlan, Abin dai da suka faɗa ɗayan biyu, ko dai har zuciyarsu haka suke kallon malamai masu cin tsiya, har zuciyarsu suna kallon malamai matsorata, har zuciyarsu suna ganin malamai maƙaryata, suna zagin su. Ila haka ne da gaske suke yi, haka suke nufi har zuciyarsu, ko kuma ya zama a'a, wasa ne kawai da addini. Sai ya ce wa kaifa ma kana kufurun, in wasan ne kafirci ne, in ma da gaske ne kafirci ne, in ji Ibnul Arabi a cikin tafsirinsa. Don haka ba Allah ta'ala ya ce kul, ka tambaye su, abillahi wa ayatihi, da Allah kuke wasa, da ayoyinsa da manzansa kuke wa izgili? Kada ku ba da wani uzuri, kun kafurta bayan da kun yi imani. Wanda yake sanya ana tsokanan malama addini ne? Me yasa? Allah ya ba da amsa cikin suratu Yasin aya ta 30, ya ce ya hasaratan alal ibad. Allah ya ce kai can bayi, kai co, ma ya atihim min rasulin. Allah ya ce ban taba aiko musu manzo ba, illa kanu bihi yastahzi'u, face sai sun koma suna tsokanan manzon, sai an nemo aibinsa, dole sai an nemi aibinsa an faɗa. Haka za ga mutum ya zauna aikinsa zagin malamai. O ɗan ustazu, ustazun nan mai gemu kaman brush, ba haka suke yi ba? Matan nan da ta wuce mai hijabi kaman balan-balan, kai ba na ɗan iska, ɗan iska ne, ɗan iskan gari ne. Haka Allah ya kira su, nassin Ƙur'ani. To kaji nassin Ƙur'ani, ta nan banza ne. Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin, haka muka sanya wa kowane annabi aduwwan minal mujrimina. Kowane annabi Allah ya makala masa wani maki cikin yan iskan gari, irin su Fir'auna, irin su Hamana. Kai bare ma ai magana irin su Hamana. Hamana, Hamana, an sha wuya Hamana. Eh, duk bala'in ka baka kai Hamana ba, amma Allah ya maganin Hamana. To kaji, kila naka iskancin dan ƙarami ne, ka rasa wanda baka zaga sai malamai. Malaman addini suna koyar da kai, su koyar da ubanka, kuma ka zage su, ai ko ka biya. To wai me yake jawo wannan? Anniqmatu ne ala ahli alkhairi was salah, kiyayya ce kawai ga mutanen alheri da masu son kawo gyara. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi. Abu na uku da yake janyo wannan shegantaka, alfaragu, zaman banza, wa hubbu dahiki alal akharin, da son yi wa wasu dariya. Zaman banza, duk wanda ya kirkira wa kansa zaman banza zai koma yana zagin malamai. Malam wane ya samu kuɗi, ai yanzu malam wane ma yana da kaza. To dan iska ya samu kuɗi, bare malami? Arne nawa yake da kuɗi? Duk bai tsone maka idanu ba, sai motan malami da rigar jikinsa, saboda tsabagen lalacewar zuciya. Wani irin tunani ne ke damun mu? To bari ka je da aka faɗi. Allah ya ce innal ladzina ajram, waɗanda suka lalace suka zama mutanen banza, kanu minal ladzina amanu yadhakun, kullun aikin su dariyar waɗanda suke masu imani. Haka suke. A lokacin da mutum ya rasa manufa ta ƙwarai wanda ya zo duniya bautar Allah shi kadai, in ya sauka, sar'ana ma yattajihu lidurubi shaitan, sai ya hau kan hanyar shaitan. Zan rufe da hadisi kwara ɗaya. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce wa innar rajula, akan samu wani mutum ya je ya zauna a wani wuri, la ya takallamu bil kalima, ya ta sakin magana, ya ta faɗar abin da ya ga dama, ya zagi wane, ya faɗi wane kaza, min sukhutillahi, abin da yake faɗa yana fusata Allah, la yara biha ba'san, shi bai ganin ma laifi yake yi, fa yahwi biha fi nari jahannama, Allah ya jefa shi wutan jahannama dalilin wannan kalma da yake faɗa guda ɗaya, 70 kharifan, shekara 70, shekara 70 yana tafiya bai kai ƙasa ba, saboda kalma guda da yake faɗi. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka gyara zuciyarmu. Malamanmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Ƙoƙarin da suke yi a kanmu, ya Allah, ba mu da abun biyan su, ya Allah ka biya su. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yin biyayya, ka gyara zuciyarmu, ka tsarkake zuciyarmu. Kamar yadda aka sani, muna nan muna ta sa rai na zuwan babban malaminmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. In ya zo garin Abuja, zai zo wannan masallaci a gobe Asabar, magariba da isha'i, don gabatar man da nasiha. Muna roƙon Allah ya kawo mana malam lafiya. Allah ta'ala ya bashi ikon zuwa, mu kuma Allah ya ba mu ikon saurare, saurare na basira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum.